Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdullahi Sani Suleiman, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar tace fina-finai ɗabi ta jihar Kano. Kamar yadda ka tambaye ni, Nasiru Rabi'u Tubeless na daga cikin wanda a jiya hukumar tace fina-finai ɗabi ta jihar Kano ta je gurin shi ta gudanar da aiki biyo bayan samun shi da karya doka da aka yi tare kuma da bijirewa umarnin ita wannan hukuma ta tace fina-finai ɗabi ta jihar Kano, wanda kamar yadda kowa ya sani su wa'annan masu a sana'ar hotuna da dangoginsu suna ƙarƙashin ita wannan hukuma ta tace fina-finai ɗabi ta jihar Kano, inda alhamdulillah tun bayan kasancewarsa shugaba a wannan hukuma, Alhaji Abba Almustapha ya kirawo su ya zauna da su ya kuma ba su umarni akan na su zo su yi rijista da hukumar don ma ta san su waye su, a ina suke yin aiki, tare kuma da daɗa sanar da su sababbin dokoki da tsofaffin dokokin ma na ita wannan hukuma, domin ya zanto cewa ana yin aiki a sau da ƙafa da dokokin da suka kafa hukumar ba tare da an yi abin da ya ci karo da al'adar Malam Bahaushe ba ko kuma aka saɓa wa tarbiyya da kuma ita kanta doka ta addinin Musulunci. Inda tun bayan ba su wannan umarni su wa'annan masu hotuna da yawa daga cikinsu suka bijire wannan umarni, ba su zo sun yi rajista da wannan hukumar ba. Inda bayan ɗaukar wani lokaci hukumar ta ga rashin biyayya ga wannan umarni har ya sa ta je ta ba da umarni aka saka musu abin da ake kira closure, wato demand notice, na cewa an dakatar da su daga yin wannan aikin har sai sun zo sun zauna da hukuma domin a tabbatar da sun bi wancan umarni da aka sharaɗanta musu. Inda a jiya ɗin kamar yadda ake ta yin magana a kai, an je da ma'aikata bayan samun labarin an saka wannan closure ta dakatar da su aiki sun yage abun sun ci gaba, wanda hakan daidai ne da cewa su suna sama da hukuma ko kuma sun fi ƙarfinta, ba za ta iya ba su umarni su ba. Inda a jiya aka je da hukuma don a tabbatar da cewa wannan abun sun cire, idan kuma sun cire a gayyato su kuma a ga me ya kamata a yi musu. Kuma a jiyan shi wannan wanda kake yin magana a kan shi kusan suka tada hatsaniya har suke nuna cewa ma kamar za su daki ma'aikata na wannan hukumar tare da jami'an tsaro da suka zo da shi. Inda kuma kamar yadda kowa ya sani, kowa yana ƙarƙashin doka ne kuma babu wanda ya fi ƙarfin doka, babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Hakan ya sa jami'an tsaro suka yi abin da ya dace na suka tafi da shi, inda kamar yanzu maganar da muke da kai ma yanzu yana gaban kotu domin a yi masa hukunci daidai da a yi musu hukunci daidai da abin da suka yi. Kamar yadda kowa ya sani, kowa a zaman doka yake, kuma doka ita ta kafa dokar nan, ita ce ta kafa hukumar tace fina-finai ɗin nan na ɗabi ta jihar Kano, kuma kowa a ƙarƙashin doka yake. Saboda haka babu wani dalili da wani zai rinƙa jin cewa shi ya fi ƙarfin doka ko kuma ba zai bi doka ba. Saboda haka duk wanda hukuma ta samu da wannan abun to ba ta da wani zaɓi illa ta haɗu da shi a gaban kotu domin a tabbatar masa da cewa wannan abin da yake yi ba daidai ba ne ba.